Allah, in dai so kuke ku walakanta mu muna ƴan uwanku musulmai, Allah ya ɗaiɗaita ku. In dai kun karɓi ƙungiyar nan ne don ku walakanta mu, arewacin da kuke takama, Allah Ubangiji ya sa mu yi kuna bakin wake a cikin mu, mutanen mu marasa imani su je su yi daga daga su shiga cikin ku su walakanta ku kuma. Allah Ubangiji ya tsine muku albarka mutukar kuka kama Nijar hari. Tsakanin Najeriya da Nijar, duk wanda ya ce a raba, wallahi mahaukaci ne.
Shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da majalisar Najeriya, kar ku yarda ai wannan yaƙi. Muna kama kafar ku, kar ku yarda. Salamu alaikum, salamu ala wani tawal huda. Ya musalla ala sayyidina Muhammad. Mai magana Ɗahir Usman Bauchi daga Afirka, daga Bauchi. Lalle ku janye maganan yaƙin nan, kada a yi shi. Shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, shugaban ECOWAS.
Da yawa daga cikin mutanen Nijar suna ɗauka cewa 'yan Najeriya ne suke shirin yaƙar 'yan ƙasar Nijar. Wannan dalili ya sa da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suka ɗauki 'yan Najeriya da gaba, har ta kai ga suna aiko musu da saƙonni na zage-zage da cin mutunci har ma da tsinuwa. A taƙaice, ba 'yan Najeriya ba ne suke shirin yaƙan 'yan ƙasar Nijar. Hasali ma dukkan 'yan Najeriya masu kishi, musamman 'yan Arewa, ba sa goyon bayan a yaƙi ƙasar Nijar, domin da Nijar da Najeriya ɗan juma ne da ɗan jummai. Ta ko'ina sun haɗu, ta fannin auratayya, ta fannin kasuwanci, ta fannin al'adu da komai da komai. Ba yanda za a raba ƙasar Najeriya da Nijar. Duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya. Bari ku ji yanda abin yake. 'Yan uwa, a kalli wannan bidiyon da za mu sa muku yanzu na wata baiwar Allah ce 'yar ƙasar Nijar wacce ta fito ta yi bayani akan abubuwan da yake faruwa. Sai dai a cikin bayanan nata akwai kuskure, za ku ji bayananta kuma daga bayan ma za ku ji bayananmu. Kafin wannan lokacin, muna roƙon waɗanda ba su danna mana subscribing ba a wannan channel namu mai suna Fasaha Plus TV, a daure a danna mana subscribing domin kasancewa da mu a kodayaushe. Sannan hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da lalumo muku labarai kala-kala wanda za su amfane mu gaba ɗaya. 'Yan uwa, a yi kallo lafiya, ku kalli wannan bidiyon, daga bisani kuma za ku ji maganar da za mu yi akan bidiyon.
Mutu uban kowa ma ya huta. Allah, mu duka 'yan ƙuna bakin wake ne. Na rantse da Allah, a jihohin Najeriya babu inda ban taka ba, kuma babu abin da ban sani ba. Na rantse da Allah, mu duka ranmu fansa ne, don in gaya maka, kuma yaƙi ɗan zamba ne. Abis da kai nake. Ni wannan labaran naka baƙin cikin da suke bani, dan ba ni na saya maka salulan nan ba. Allah, portable ɗin nan taka, Allah Ubangiji ya sa ta yi kwatsan kwatsa. Allah Ubangiji ya kawo jaraba da ta tahi da ku, ya Ubangiji. Allah, in dai so kuke ku walakanta mu muna ƴan uwanku musulmai, Allah ya ɗaiɗaita ku. In dai kun karɓi ƙungiyar nan ne don ku walakanta mu, arewacin da kuke takama, Allah Ubangiji ya sa mu yi kuna bakin wake a cikin mu, mutanen mu marasa imani su je su yi daga daga su shiga cikin ku su walakanta ku kuma. Allah Ubangiji ya tsine muku albarka. Mutukar kuka kama Nijar hari, Allah Ubangiji ya watsa ku. Gida kwa, billahi lazi, duk ɗan ƙasar da yake cikin Nijar a cikin wannan kwanakin ya zo gida. Ka taho gida, ka taho gida. Muka rufe bodan mu, ba za ka zo ƙasan mu ba, ba za ka shigo cikin Nijar ba. Muka rufe bodan mu, muna jiran ku. Allah ya kawo ku lafiya. Dan Allah ku gwada musu mu muke da ƙasar mu, ba uban wani ba ya kirkira mana. Muka je muka yaƙi, muka kashe Turawa. Kakanninmu, kakannin kakanninmu suka yaƙi suka karɓi yancin Najeriya. Kakanninmu suka yaƙi suka karɓo mana yancin Nijar. Allah ya isa halaccin ɗin da muka muku, 'yan gudun hijirarku da muka riƙe tsawon kwanaki, tsawon shekaru, tsawon ƙarwa iska, har muka musu ɗakuna. Allah ya isa, Allah ya isa cin amana da kuka mana. Allah Ubangiji ya tsine ma ECOWAS da duk wanda ya goyi bayanta. Duk wanda ya goyi bayan a zo a kashe Nijar, a yaƙi Nijar, wallahi kafiri ne. Almuslimu fusuka wa kitabuhu kufran. Wannan kafirci ne. Ƙungiyar ne, ina ruwanku da ƙasarmu? Ina abin da ya dame ku? Ƙasar ku ce ko ƙasar ku ce? To mu duka sojawa ne, yaro da babba, 'yan Nijar. Mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi. Wallahi ba a salula nake faɗin wannan magana ba, har raina. Yau aka ka Nijar hari, billahi lazimu duka sojawa ne.
Mazanmu da matanmu. Na rantse da Allah, kuma mu da ku Hausan mu guda ce, babu wanda zai isa ya hana mu mu shiga cikin ku ko ku shiga cikin mu. Billahi lazi. Kuma ba ku da tsaron da ba za ku bar mu ma mu shiga cikin ku ba, da motuna ake kashe ku. Kai Adis, billahi lazi kakkai fatan wannan yaƙin ya faru da kake labari kake karawa da wasu ire-iren ku jahilai dabbobi da kuka ɗauki mutane yaƙi.
Yan uwa, na tabbata an kalli wannan bidiyo kuma an ji abin da wannan baiwar Allah ta faɗa. Sai dai a cikin kalamanta akwai rashin fahimta, domin tana dangantawa kamar 'yan Najeriya ne suke shirin yaƙan 'yan Nijar, wanda abin ba haka ba yake ba. Za ku kalli bidiyon ta na biyu wanda ta fara fahimta kuma ta yi har godiya ma da wasu abubuwa makamanta haka. Kamar yadda aka sani, shugaban ƙasar Nijeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura wa majalisa takarda akan ta sahale masa ya karɓi sojoji domin a tura su Nijar su yi yaƙi, amma majalisa ta ƙi yadda. Majalisa ta ce sam ba za ta sahale masa ya tura sojoji su yaƙi Nijar ba, ba sa goyon bayan a yaƙi Nijar. ‘Yan uwa, ku kalli wannan bidiyon nata na biyu a lokacin da ta ji labarin wannan abin da ya faru.
Wallahi Allah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, mu daman tunanin mu saboda yaƙin an san farkon shi ba a san ƙarshen shi ba. Duk wani mai fariya da sojoji da wani menene menene, akwai zai kai matakin da ya kamata ma a dakatar da shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu mun san a yaƙi babu alheri, amma kuma mun san ƙasan mu ba za ta taɓa ɗaukar rainin wata ƙasa ba. Jinjina gare ku sojojin Nijar, ina muku fatan alkhairi. Uwayenmu na daji da na gida da kowa da kowa, alherin Allah ya kai muku. Sanatocin Najeriya, Ubangiji Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Lalle mun san ba za ku taɓa mancewa da mu ba, mu ma sanatocin Najeriya ba za mu taɓa mancewa da ku ba. Kuma 'yan gudun hijirar ku, wallahi da marece ma da rana ma ba a musu abinci ba, da marece kowa ya ƙi zuwa, wallahi aka samu wasu mutane suka tayi suka karɓi kilan suka buɗe suka musu abinci. Wallahi ɗan Nijar akwai shi da tausayi, ɗan Nijar akwai shi da imani. Na rantsi da girman Allah, in mutanen mu ne, wallahi bus buk ku yarda ku musu haka. Ko saboda wannan halaccin da muka muku, ba mu taɓa korar ɗan gudun hijira. In ka kawa ɗan gudun hijira mummunan kalamai, wallahi in aka kai ka komisariya, billahi lazi ka bashi abin da zai wata guda yana ci. Mun ɗauke su yan uwanmu, mun kawo su gidajenmu, muna tare da su. Tsakanin Najeriya da Nijar, duk wanda ya ce a raba, wallahi mahaukaci ne. Mun aure ku, mun zama ɗaya da ku, kun zama ɗaya da mu, sai mu ji haushi mana. Kamar kana ka ɗauki mutum masoyinka ne a ce zai yaƙe ka, sai mu ji takaici mana. Duk inda ɗan arewacin Najeriya yake, in dai ɗan kasuwa ne, ɗan kwari, ɗan singa, billahi lazi sun san da Nijar. Muna zuwa muna sayan kayan ku bisa amana, ku ba mu bashi mu ba ku. Duk mutum wanda ya san abin da yake, 'yan Nijar teloli dubu nawa ne yanzu haka. Teloli in ɗinki muke so mu yi na fita, wallahi ba ma ba 'yan Nijar 'yan uwan mu ɗinki. In gini muke so mu yi na gari mai kyau gida, ba ma ba 'yan uwan mu Nijar, sai 'yan Najeriya. Ba su taɓa kuma 'yan uwan mu Nijar ba su taɓa daga ido suka yi magana ba. Wallahi wallahi in ka zo a cikin Nijar kawai ɗan Najeriya wata magana, billahi zai kai ka kwamsiriya. Na gaya muku, sai ka bashi abincin da zai ci wata guda. To dan Allah da Annabi, shugaban ƙasa, ka kula da ƙasan mu, amana ka ce. Mun goya maka baya 100%. Mun yi zanga-zanga, mun ba da rayuwar mu, ƴan uwanmu sun yi zanga-zanga, uwayenmu sun ba da rayuwarsu game da kai. Ya Ubangiji Allah ya kama maka ka ceto ƙasan mu. Kakka yarda da Turawan yamma kwata-kwata, tura kakka yarda da su. Duk bature bature ne, baya son ɗan Afirka. Lallai mun san yanzu muka san muhimmancin ƙasar mu tana da arziki, saboda akan ta za a yi yaƙin duniya na ƙarshe. Yan Nijar, ku yi alfahari da ƙasar ku, ƙasar ku tana da arziki, da haka za ku gane banza ƙasa aya kashe mutane saboda ita.
Ba za a yaƙi ba, ba ma goyon bayan yaƙi. Yaƙi ba alkhairi ba ne, insha Allahu ba za a yi yaƙi ba. ‘Yan uwa, mu dage da addu'a kar a yi yaƙi. Ba ma goyon bayan yaƙi, ba za a yi yaƙi ba insha Allahu. Yaƙi ba alkhairi ba ne, domin idan an fara ba a san ƙarshensa ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abin. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya Rabbi, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. ‘Yan uwa wayanda ba su danna mana subscribing ba a wannan channel mai suna Fasaha Plus TV.